Rubutacciya, Episode 6, Episode na 6. To a can kuma Sultan ƙarfe 1 na dare ya dawo gida a matuƙar gajiye, tsaye yake daga bakin tagar yana kallon yadda hadari ya haɗu, walƙiya kawai ake yi. Idanunsa sun riga sun soye, baya jin ko alamun bacci. Yana tsintar kansa a cikin nishaɗi da kuma tunanin abubuwa masu muhimmanci a cikin rayuwarsa, sai dai yau akasin hakan ne kwance a zuciyarsa. Yana son mahaifinsa fiye da kowa, bai taɓa yi masa musu ba, haka baya son yadda ya nuna masa ƙauna a lokaci guda ya watsa masa ƙasa a idanu. Ya san yin hakan zai janyo mutanen cikin gidan su yi masa dariya. Ya kasa amincewa kansa wai shi ango ne, akwai igiyoyin wata a kansa. Bai taɓa kawo wa kansa yin aure yanzu ba, akwai matsayin da yake kwaɗayin hawa wanda idan yana da aure a yanzu zai dinga kaucewa zuwa kwasa-kwasan nan na ƙarin girma. Nasirin, zuciyarsa ta ambata da ƙarfin gaske. Ya rasa dalilin da kwana biyu yake yawan ganin yarinya a cikin mafarkinsa tana neman taimakonsa. Gaba ɗaya ya ji garin ya fice masa a rai, gida kawai yake hange. Sannu a hankali ya fice daga cikin ɗakin. Ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon yadda ruwan sama ke zuba a hankali. Naufal da Nasirin kaɗai yake hange. A daidai wannan lokacin Nasirin ce yake kwance a ƙaton gadonta, ta shige cikin bargo sai juye-juye take yi, tana jin ciwon kan yana sake ratsa kanta. Duk wanda take gani kaɗai a idanunta yana damunta, bare kuma wani ƙaton abu da yake tokare ta a ƙirjinta wanda ya ƙi wucewa, kuma ta rasa menene. Da gaske take kewar di ɗinta, ta ƙosa ta gan shi ya dawo. Ba ta ƙaunar ci gaba da zama a tare da Umma, ta ƙosa matarsa ta tare su koma gidansa. Tashi ta yi ta yaye bargon da ta rufa, ta dinga lalube har ta isa gaban ɗaki. Alwala ta yi ta dawo ta fara gabatar da nafilfili. Ta jima tana yi wa Sultan addu'a kafin ta buɗe Alƙur'ani mai girma tana karanta Suratun Maryam cikin natsuwa da zaƙin muryarta. Da safe ta gama shirin zuwa makaranta, jikinta ya fi na kullum yin sanyi, sai ta jiwo hayaniya. Hakan ya sa ta ya fito Naufal ta ce su je falon. Naufal ya kafe Umma da idanu da ta riƙe Abba tana kuka, tana faɗin sai ya sake ta ta bar masa gidansa, ba za ta iya ba, ya sa ɗanta ya rena ta, yanzu kuma saboda a nuna mata iyakarta aka yi masa aure, ta nemi a gaya mata wace ce matar, idan da hali a nuna mata hotonta, amma ya ƙi kallonta, don haka ita za ta bar masa gidansa. Haidar ne ya shigo yana duban mahaifiyarsu, shi da Hafsat suka ɓamɓare hannunta da ƙyar Abu ya samu yana ƙoƙarin ficewa daga gidan, yana faɗi a ransa zai maganinta. Kawai suka ci karo da Alhaji Mu'azzam, yayan Hajiya. Kallon kallo aka aika wa juna, sannan Abu ya dawo da baya suka gaisa babu yabo babu fallasa. Alhaji Mu'azzam ya gyara zaman babbar rigarsa ya ce, "An yi Alhaji Lukman, babu abin da ke damun ka kuwa? Me yasa kake son mayar da kanka ƙaramin yaro ne wanda ba shi da ra'ayin kansa? Ta yaya za ka yi wa Sultan aure wanda mu nan da muke dangin mahaifiyarsa ba mu sani ba? Ko kana nufin ba mu da haƙƙi a kansa ne? A kan ‘ya'yan zina kake son sauya tsarin gidanka? To idan aure babu albarkar uwa, auren nan bai ɗauru ba." Ka bai saurin ba shi amsa, "A batawarka ba, amma ni ne uban yaro kuma na aurar da shi ga ɗiyar da ta dace. Zina kuma babu mai tabbacin wane yana aikata zina sai idan yana da shaidu, kawo shaidun kuma akwai wahala. Ina yi wa kowa kyakkyawan zato, kowa a duniyan nan fa yana da tarin matsala a kansa. Ban ga dalilin da za ka dinga bin diddigin wani dole sai ka gano laifinsa ba. Kowa ya ji da tarin matsalarsa. Hajiya Salma kuma ta bi bayanka, zan zo da abin da take buƙata. Matar Sultan kuma bata isa ta santa ba har sai ta tare, bare ta zagaya ta kashe masa auren. Ruwanku ne Hafsat da Haidar, ku bi bayanta.
Sai dai ku sani irin naku rashin hankalin ya fi kama da na uwar da ta haife ku, don haka binta zai fi burge ni fiye da zaman ku a nan. Ya sa kai ya fice a fusace. Nasirin ta sa kuka wanda ya janyo hankalin Alhaji Mu'azzam kansu. Wani irin faɗuwar gaba ya tsinci kansa da shi wanda bai taɓa jin irinsa ba. Bai taɓa ganin yaran ba saboda irin tsanar da ya musu sai yau da ya haɗa idanu da su. Bakin sai mutu murus, dole ya nemi wuri ya zauna yana kallon yadda Hajiya Salma take kuka. Duk wanda ya san me ke faruwa zai gane kukan korarta da Alhaji ya yi take yi. Salma, ki yi haƙuri, ki share hawayenki, ki zauna da 'ya'yanki, kada ki yadda akan 'yar ƙaramin matsala ki baro ɗakin mijinki. Ni zan san matakin ɗauka, haka zan lalubo in ji wace yarinya ce ya aura, ki kwantar da hankalinki. To daman ko bai ce ba, Hajiya Salma ba za ta iya tafiya ko nan da can ba, don haka suka yi sallama ya fice. Nasirin ta sa sandarta a ƙasa tana ƙoƙarin ficewa tun kafin fushinta ya sauka a kansu, Nufal ya riƙe mata sandar suka fice. To yau Sultan ya dawo garin, yana shaƙar iskar garin ya ji wata natsuwa tana shigarsa, yana farin ciki yau zai ga tagwayensa. Mota tana yin fakin a lokacin mahaifinsa ya fito zai fice. Farin ciki ya kama mahaifinsa duk da sai da gabansa ya faɗi. Rungume juna suka yi cike da farin ciki, yana nan a tsaye yana amsa gaisuwar ma'aikatan gidan. Daga nesa ya hango fuskan nan ɗauke da farin ciki, tana riƙe da sandarta tana laluben hanya. Nofal ya ƙaraso wurinta ya riƙe mata sandar yana cewa, idan na ga dama in sakar miki sandar in riga ki zuwa in yi masa oyoyo. Nasirin ta yi dariya ta ce, ai na san ba za ka yi min haka ba. Sultan yana magana da mahaifinsa ya kasa ƙarasa abin da yake faɗa, ya kafe ta da ido babu ko ƙiftawa, ya rasa wannan wani irin wasan kwaikwayo ne haka. Abban sai bi inda yake kallo da kallo ba tare da ya furta komai ba. Nasirin tana ƙarasowa ta saki sandar ta ce, "Daɗi na, ka kama hannuna in tabbatar da kai ne." Sai Sultan ya kasa motsi sai kallonta kawai yake yi. A zatonsa wasa take yi, amma yanzu ya tabbatar da babu wasa a lamarin nan. Naufal ya kama hannun Sultan yana cewa, "Daɗi, sanda zuwa, na riga wata yarinya riƙe hannun daɗi." Nasirin ta saki dariya ta ce, "Babu damuwa, zan rama wata rana." A lokacin ta samu damar riƙe hannunsa kawai ta janyo shi, hawaye suna sauka daga idanunta zuwa bayansa. Yana jin ɗigar hawayen, hakan ya sa ya ɗan rintse idanu ya buɗe su da ƙarfin gaske. A lokacin ne Hafsat da Haidar suka fito, sanda zuwa yaya. Su kansu bai amsa musu ba. Hakan yasa suka tsaya suna duban yadda kamar wanda ya mutu a tsaye. Da gaske ya rasa me zai ce, wace tambaya ya kamata ya fara yi, kuma idan zai yi ɗin wa zai yi wa. Abba, Nasirin ta daina gani ne? Wannan tambayar ce ta ƙwace masa da ƙarfin gaske ta fisgo kanta ta samu ta fito. Abba ya girgiza kai. Nasirin ba ta ganin komai, ƙaddara ce ta same ta, muna fatan kuma mu samu mu cinye. E, ku zo mu shiga ciki. Hannunsa ɗaya ya sa ya ɗan shafi bayanta kafin ya ɗago ta daga kwancen da take, ya sa hannu ya ɗauke mata hawayen idanunta sannan ya riƙe hannunta suka shiga ciki. Har yanzu jikinsa a sanye yake, ya kasa gazgata abin da ya gani. Ɗakinsa ya shiga ya kintsa sannan ya fito falon ya iso har gaban mahaifiyarsa ya duka ya gaida ta. Ita kanta Hajiya Salma ta sani kaf cikin ‘ya'yanta babu mai biyayyar Sultan, sai dai wani ra'ayi nata da yasa take jin haushin abin da yake aikatawa. A hargitse ya yi maganar da ya sa kowa yake kallonsa. Abba, ashe ba zan iya barin amana a riƙe mun ba, waye zai aikata wa Nasirin irin wannan mugun abun? Nasirin ta makance amma ba a taɓa gaya mun ba, kowa ya aikata mata wannan abun ba zan taɓa ɗaga masa ƙafa ba. Ya aje maganar ba yadda ya kamata ba. Nasirin ta ƙaraso tana lalube har ta iso gabansa di Wanda ya aikata min hakan ya fi kowa sanin dalilin da ya sa ya yi mun, kuma ni na yafe ma wanda ya hakan. Kada baƙin ciki ya sa ka furta wasu kalaman da suka cika yin nauyi. Ka yi haƙuri, kamar yadda abu ya ce mun in karɓi ƙaddara ta, haka kai ma ya kamata ka yi. Ni ba na jin damuwa, ina gode wa Allah a yadda ya bar ni. Idan kuma ka ce za ka ɗauki mataki, ban san wurin wa za ka je ɗaukar matakin ba, domin ni ma ban san wanda ya aikata min hakan ba. Sultan ya dube ta yana jin zuciyarsa tana yi masa wani zafi. Yana kallon manyan idanun nan masu tsari, yau su ne a rufe, ba ta gani da su. Nasirin, zan yi bincike, zan kuma ɗauki mataki kamar yadda na faɗa. Bincike biyu ke gabana, kuma insha Allahu duk sai na aikata su. Duk wanda ya aikata miki hakan, babu ko shakka zai iya yin kisan kai. Hajiya Salma ta yi maza ta tare numfashinta. Kai, ya ishe na haka, idan ka tashi yin binciken sai ka haɗo da ubanka, domin shi ma a gidan ya kwana, ko kuma duk ka kama muka rufe har sai ka gama binciken. Idan za ka wuce, ka je ka ci abincinka ka wuce, idan kuma tsayawa za ka yi ka sa mu a gaba kana yi mana tambayoyin rainin hankali, bismillah. Sultan ya dukar da kansa ba tare da ya iya furta komai ba. Abbansa ya dafa shi, Sultan, ka yi haƙuri, kullum da Nasirin nake kwana da ita nake tashi a zuciyata. Na rasa gano wanda ya wannan aikin. Ka je ka yi bincikenka, ni ma idan na kama wanda ya aikata min wannan aikin, to insha Allahu zan tsaya sai na ga an hukunta shi, kowane ne kuwa. Haka kuma ka ɗauki mataki, tunda a lokacin da za ka fara aiki sai da ka yi alkawarin tsayawa a kan gaskiyarka, ko da kuwa ni mahaifinka ka kama da irin wannan laifin. Don Allah ka ɗauki mataki, kada ka raga wa mutum. Idan ka yi hakan zan san ɗana ya tabbata ɗan sanda mai amana da gaskiya. Allah ya maka albarka. Zan bayyana maka matarka da zarar ta kammala makarantarta, wanda bana jin za ta ɗauki lokaci domin tana shekararta ta ƙarshe ne. Tashi ka je ka ci abincin. Sultan ya ɗan samu natsuwa da kalaman mahaifinsa. Kafin ya tashi, Nasirin ta fara tashi tana lalube, saura ƙiris ta faɗi, ya ƙwala mata kira. Nasirin, tsaya. Babu musu ta tsaya, ya ƙaraso ya kama mata sandar suka fice. Hankalin Hajiya Salma idan ya yi dubu to ya tashi, sai ta ga kamar da Nasirin ta makancen sai abin ya fi sake yin muni. Hankalinta ya ƙara tashi ne da Hajiya Ladidi ƙawarta ta tabbatar mata tun da an yi wa ɗanta aure, to alhajin ne da kansa zai auri Nasirin ɗin. Domin kuwa wani namiji ba shi da kunya, zai nemi abu ya kuma aure ta. A yi hauka ce kawai Hajiya Salma ba ta yi ba, domin ita ta kasance mace mai zafin kishi. Akan Alhaji Lukman za ta iya kashe rai. Sultan ya tashi hankalinta ƙwarai akan maganar binciken da ya ce zai yi, domin kuwa kallonsa take yi a matsayin mayan 'yan sanda, a dalilin ƙwarewarsa yasa kuma ake ta ƙara masa girma. Dole ta yi yunƙurin ɗaukar mataki akan abubuwan nan tun kafin tana ji tana gani ɗanta ya garkame ta ofishin 'yan sanda, 'yan jaridu su sami damar watsa ta a duniya. To Haidar ta aika ya kirawo mata Sultan. Yana shigowa ta dube shi sosai. Kana ji na ko? Idan na sake jin ka sami 'yan aiki kana yi musu bincike ko ƙannenka, to ban yafe maka ba. Nasirin wani ƙato ya shigo ya rufe mata baki, ba mu ji ba ya yi mata wannan abun. Kai ba ka yarda da ƙaddara ne? Kai ka sani ko mugayen da suka kashe mahaifiyarta ne suka gane akwai yaran a gidan nan? Ni fa shi yasa tun farko ban so riƙon su ya zamana a nan ba. Ba na son ka je garin tone-tonenka ka jawo mana masifa har cikin gida. Sultan ya zuba wa mahaifiyarsa idanu kamar mai son gane wani abu. Hankalinta ya ƙara tashi, ta ce, La, ni kake kallo haka kamar ka sami ɓarauniya? To tashi ka wuce, na gama magana. Bai ce komai ba, bai kuma tashin ba. Can ya nisa ya ce, Umma, wai har cikin ɗakinta aka shiga aka aikata hakan duk ba ku sani ba? A lokacin kina? A zafafe ta ce, ina ɗakin ubanka ne a lokacin. In gama ce maka ka bar magana nan, amma kuma saboda tsaurin idanu za ka so mai min tambayoyi?
Sultan, wayaushe ka sauya ne? Zuwan yaran nan rayuwarka sun sauya min ɗana. Yawa, Sultan, wai wace ce matarka? Na yi bincike sosai, an tabbatar min ba 'yar gidan Alhaji Mamman. Anya ya kamata ka amshi auren nan kuwa? Ba na son ya zo baka yi sa'ar mata ba. Ɗan nuna min ita ko a hoto ne. A lokaci guda bayan ta gama masifar, ta yi ƙasa da muryarta kamar mai raɗa. Sultan da ya gaji da tsugunan da yake ya janyo wata 'yar kujera ya zauna yana fuskantar mahaifiyarsa. Bayan ya ɗauki dabino ɗaya ya sa a bakinsa. Ya ce, Umma, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, ban san sunanta ba, haka ban san ko 'yar gidan waye ba. Ƙasar da ta tafi karatun ma ban san ta ba. Kawai abin da nake buƙata addu'a, Umma. Idan kika yi min hakan kin gama yi min komai, kuma insha Allahu zan yi muku biyayya wajen karɓar zaɓinku. Umma ta harare shi, wajen karɓar zaɓin mahaifinka ko kuma zaɓina? Ni zaɓin da na baka ka karɓa ne? To ina son ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni.